Tafi da shirya kan fim ɗin Animal. Fim ɗin Animal fim ɗin Indiya ne da aka shirya shi a wannan shekarar ta 2023 da muke ciki, wanda kuma aka sake shi a 1 ga watan Disamba na shekarar 2023. Fim ne da yake ƙunshe da abin da ake kira action drama, wato ya ƙunshi fadace-fadace. Fim ɗin ya kuma samu sahalewa ta bada umarni daga darakta Sandeep Reddy Vanga, wato shahararren daraktan nan da ya shirya fina-finai irin su Arjun Reddy, Kabir Singh, wanda kuma suka haɗin gwiwa da Furana Reddy Vanga da kuma Saurabh Gupta wajen rubuta labarin fim ɗin. Fim ɗin mai tsawon mintuna kusan 200 ya samu ɗaukar nauyi daga kamfanin da suka hada da T-Series, Bajrangi Pictures da kuma Sin One Studios, a yayin da fim ɗin ya kuma ƙunshi manyan jarumai da suka hada da Ranbir Kapoor, Anil Kapoor, Bobby Deol, Rashmika Mandanna da kuma Triptii Dimri. Labarin fim ɗin Animal ya ta'allaka ne akan jarumi Ranbir Kapoor, wanda ya fito da suna Ranvijay Singh, wato wani matashi da ya gano wani shiri da ake yi don kashe mahaifinsa, inda kuma ya sha alwashin ɗaukar fansa tare da gano wanda suka kulla wannan shiri na kashe mahaifin nasa. To, kaɗan daga cikin labarin fim ɗin. Fim ɗin ya fara ne da Ranvijay Singh, ɗaga Balbir Singh, wani hamshakin attajirin kasuwanci a Delhi wanda ke jagorantar kamfanin karafa na zamani mai suna Swastik Steel. Vijay yana zaune a wani babban gida tare da mahaifin nasa Balbir Singh da mahaifiyarsa Jita da kuma yayyensa Rit da kuma Ruf. Vijay yana matuƙar ƙaunar mahaifinsa Balbir tun yana ƙuruciya, sai dai shi mahaifin nasa san ba shi da lokacin zama tare da 'ya'yan nasa saboda yawan aiki da yake fama da shi. Wata rana 'yan makarantar su ɗaya daga cikin yayyensa, wato Rit, suka tsokane ta. Bayan da Vijay ya samu labari, sai ya amfani da bindigar AK-47 inda ya gargaɗe su tare da fatattakar su. Sai dai bayan da mahaifin nasu Balbir Singh ya samu wannan labari, sai ya yanke shawarar tura Vijay zuwa ƙasar Amurka karatu. Bayan Vijay ya gama karatunsa a ƙasar Amurka, ya dawo, inda ya dawo Delhi. Bayan dawo Vijay ne ya halarci bikin baikon tsohuwar abokiyar karatunsa mai suna Gitanjali. Vijay ya daɗe yana son ta, inda koyaushe yake ƙoƙarin janyo ra'ayinta akan cewa za ta fi dacewa da shi, wanda hakan ya kai ga Gitanjali ta faɗa soyayya da shi, inda kuma bayan faɗawa soyayya da shi ɗin ne ta yanke shawarar rusa magana aurenta. A yayin bikin cika shekaru 60 na Balbir Singh, Vijay ya samu saɓani da mijin yayarsa Rit, Varun Pratap Malhotra, inda har hakan ya kai ga sa'insa tsakaninsu. Sai dai bayan da wannan sa'insa ta yi kamari tsakaninsu, mahaifinsa Balbir Singh ya yanke shawarar korarsa daga gidan. Bayan an kori Vijay daga gidan ne ya yanke shawarar auren wani tsohon budurwar tasa mai suna Gitanjali, inda kuma ya yanke shawarar su koma Amurka da zama. Bayan sun yi aure da wani ɗan lokaci, Gitanjali ta haifa ma 'ya'ya biyu, inda kuma suka ci gaba da rayuwa cikin kwanciyar hankali a can Amurka din. Sai dai bayan shekaru 8, Vijay ya samu labarin cewar wasu da ba a san ko su waye ba sun harbi baban shi Balbir Singh, lamarin da ya sa ya dawo India domin duba mahaifin nasa. Bayan ya dawo India, ya haɗu da 'yan uwansa da sauran da danginsa gaba ɗaya, sai yanke shawarar zama domin ci gaba da gudanar ayyukan mahaifinsa, inda kuma a gefe ɗaya ya fara binciken gano wanda suka kulla wannan yunkuri na kashe mahaifinsa Balbir Singh. Vijay ya yanke shawarar ziyartar ƙauyensu a Punjab domin neman taimako daga danginsa. Bayan Vijay ya je ƙauyen ne ya nemi afuwarsu sakamakon rashin ziyartar su da mahaifinsa ya yi har na tsawon shekaru 20. Mutanen ƙauyen da kuma sauran danginsa sun karɓi uzurinsa tare da yafe masa, inda da ƙarshe suka haɗa shi da wani ɗan uwansa don taimaka masa wajen binciken. Bayan sun dawo Delhi, Vijay ya yanke shawarar kafa abin da ake kira doppelganger, wato wani nau'i ne na ɓoye mutum idan ana son a kashe shi tare da kauda hankalin mutane daga kan ainihin wanda suke son kashewa din. Sai dai bayan da Vijay ya saka shi wannan ɗan uwan nasa wanda suka taho daga Punjab yayi wannan ɓadda kama, 'yan bindigar sun dawo a ƙarƙashin jagorancin Asrar Haku, inda suka kashe shi wannan ɗan uwan nasa wanda suka zo daga Punjab. A wajen jana'izar Kailash, ɗan uwan Vijay wanda ya taho da shi daga can ƙauyen su a Punjab, Vijay ya gano cewa akwai sa hannun mijin 'yar uwarsa Varun Pratap wajen kashe Kailash, inda bayan Vijay ya gano haka ne ya yanke shawarar kashe shi a wata haɗuwa da suka yi. Bayan Vijay ya kashe shi, sai ya yanke shawarar ya tafi domin haɗuwa da wani dillalin makamai mai suna Freddy a hotel, inda bayan haɗuwar tasu ne wasu 'yan bindiga suka zo fuskarsa a rufe, inda suka kashe Freddy, wato dillalin makaman nan. A wannan fada da aka yi ne a wannan hotel, Vijay ya samu ya kuɓuta, amma kuma ya samu munanan raunuka a jikinsa, inda har hakan ya sa aka kwantar da shi a asibiti har na tsawon sati 2. Bayan Vijay ya farfado ne ya fahimci cewa ya samu rauni sosai a jikinsa, wanda har hakan ta sa likitoci suka buƙaci cewa dole ana buƙatar a mai dashen zuciya. Bayan an samu wanda ya yarda zai bada zuciyar tashi a saka masa, Vijay ya warke daga jinya, inda ya gano cewa wanda ya bada zuciyar tashi saurayin wata mace ne da ake kira Zoya. Bayan Vijay ya gano hakan, sai ya fara ziyartar Zoya, inda yake zuwa don rage mata raɗaɗin wato rasa saurayinta da ta yi, wanda hakan ya sa alaka mai ƙarfi ta kulli tsakaninsu. Wannan shine kaɗan daga cikin labarin fim ɗin. Fim ɗin dai ya samu kasuwa sosai, inda akalla fim ɗin zuwa yanzu ya kawo karo kusan 500 a ofishin dillancin fina-finai na box office, inda kuma fim ɗin ya kawo karo 784 a A jimilla gaba ɗaya. Fim ɗin Animal fim ne wanda ya samu abin da ake cewa mixed review, wato a sharhi kyakkyawa da kuma mummuna daga masana kuma makallatan fina-finan Bollywood. Bayan haka kuma fim ɗin ya samu kasuwa sosai. Kuma sauraro, duka duka da wannan muka kawo ƙarshen sharhin fina-finan Bollywood na wannan rana. Amma idan wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da biyar ma wannan shafi namu na Taskar Bollywood, sannan ku bar mana ra'ayinku akan wannan sharhi na wannan fim da muka kawo muku, sannan kuma ku bayyana mana fim ɗin da kuke so mu kawo muku sharhi a nan gaba. Mun gode.